Batun alkunut kuma, tunda babu lokaci shi ma, wato za mu yi kulasar ita mas'ala. Za ka ga cewa wato an yi saɓani sosai, kuma saɓani ne tun da har yanzu akan mas'alar kunuti. Da Malikiya da Shafi'iya dai, kamar da muka ji, su sun tafi akan mai kunut a sallah asuba. Shi yasa duk inda suke bin mazhaban Malikiya da Shafi'iya, zaka ga in an yi a sallah asuba suna yin alkunut. Da Hanafiya da Hanbaliya su kuma suka ce wannan bai da asali. Wasu su ma suka ce bid'a ne, kamar yadda ya zo cikin wancan hadisin na Abu Malik al-Ashja'i ko wanda ya karbo daga babansa, cewa ya tambaye shi cewa kayi sallah bayan Annabi da Abubakar da Umar da Usman da Ali, sun kasance suna alqunut ne bayan sallah asuba? Ya ce ai dana, wannan muhdas. To wannan muhdas din, Malikiya wato sun yi mai da raddi, raddi mai zafi akan wannan hadisin, cewa in ya ce muhdas yana nufin bid'a, ai wannan wato ba za a taɓa karɓansa ba. Suka ce domin in ya ce bid'a ne, to ya kai aka samu su sahabbai suna yi? Kuma yaya aka yi ya zama shine abin da aiki ya tabbata a kansa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya zai zama kuma bid'a ce a ce ƙarshen al'amari wato a kansa aiki ya gudana a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ba taba ma'ana dai sun ba da amsoshi masu zafi. Amma da duk mutum idan ya tattara wato ita matsalar wuri guda ya mata kuɗin goro, sakamakon da zai fita da shi shine duk dai hadisan da aka kafa hujja da su gaskiya ba su kuɓuta ba. Saboda haka wato a bari shine yafi inganci idan mutum ya kalli dalilan ta fuskar ƙarfinsu da ingancinsu. In ya so akwai kunutun nawazil wanda wani abu ne ya faru, wanda kuma yanzu Malikiya na zamani sai su ce to tunda kun tabbatar da kunutun nawazil, to duniya yanzu ai kullum a cikin nawazil take. Saboda haka sai ku dukufa kawai akan alkunutu tunda kun yarda da na nawazil din. A kuma wannan kuma shi kuma haka ne. Dan yanzu da a ce duk masallatai a duniya kowace sallah za su na alkunutu, da sun yi daidai, da sun yi daidai. Akwai wani lokaci da ba a cikin nawazil ake ba? Akwai? Babu. Kullum za ka samu wani yanki na duniya suna cikin wata musiba wanda kuma ta cancanci, ko da ba ƙasar ku ba ne, ba yankin ku ba ne, a babun me yan uwantaka ya kamata ku yi alkunut. Akwai lokacin da za a ce ga wani ɓangare na duniyar musulunci da baya ci da wuta? Za a samu wannan lokacin? Babu. Sai to tunda kun tabbatar da kunutun nawazil, to me yasa ba za ku na yi ba? Yanzu kan kenan sai a kama alkunutun a kowace sallah, a dawwama kawai a kansa, tunda kullum a cikin ba wata rana da take wofinta daga wata nazila minan nawazil. Shine abin da kuma yanzu Malikawan zamani da Shafi'awan zamani suke cewa in kun ce nawazil ne ya kalas, ka kunutun nawazil ta tabbata, eh to shikenan. Amma dukkan salloli ta tabbata ba ma asuba ba, eh to yake ne ku kama yi yanzu, aiki ya samu. To amma wato duk da cewa zance mafi inganci, shi yasa zaka galibin masallatai zaka ga ba sa yi. To amma idan kuma ka je ka masallacin limamin da yake yi, to kuma kai bai kamata a yi rigima da kai ba. Domin su waɗannan hadisan, musamman hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai gushe ba yana yin alkunutu a sallar asuba har ya bar duniya, an yi maganganu da yawa akan ingancinsa. Akwai da yawa malamai waɗanda suka inganta shi, akwai da yawa malamai waɗanda suka raunata shi. Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, al-Imam Ibn al-Mulaqqin, Shaykh Ibn Hajar, malamin Ibn Hajar, duk sun inganta hadisin. Su a wajen su wannan hadisin ingantacce ne. To waɗanda suke ganin ya inganta, saboda haka suna aiki da shi. Su Shafi'awa da Malikawa duk sun yadda da ingancinsa, suna aiki da shi. Sannan kuma su Ibn Hajar da da yawa malaman hadisi irin su Shaukani da zamanin nan irin su Albani, su Ibn Baz, duk sun tafi akan rauninsa, hadisin suna ganin bai inganta ba. To wanda suke ganin bai inganta ba, su kuma sun ajiye shi. To wannan kuma shine me ashakku fil hadis da muke magana cikin sabuban da suke jawo saɓani guda takwas. Daga ciki akwai mai ashakku fil hadis, shakku game da hadisi. Yanzu wannan hadisin kaga an samu shakku game da ya tabbata ko bai tabbata ba. Wanda suke ganin ya tabbata suna yi, wanda suke ganin bai tabbata ba ba sa yi. To idan ka je ka haɗu da wanda shi a ganinsa ya tabbata, shikenan sai ka yi. Kamar jilsatul istiraha ne a da muke faɗi. In ka bi limami, ko da kai baka ganin ta, in ka zo ka bi limamin da shi yana ga za a yi, to kai.
In ka bi limamin da baya yi, kar ka yi. To shi yafi, shine asahhu aqwali ahli ilm, mafi ingancin zantukan da ma'abauta ilimi suka yi. Ka bi wanda yake da ra'ayin yi, kai. Wanda baya yi, ka batta. Alkunut, ka zo ka masallacin limamin da yana yi, kai. Wanda baya, ka bari. Su Shafi'awa sun fi Malikiya tsanantawa akai, dan su Malikiya sun haɗu akan idan ka bar qunut a sallar asuba ba komai akan ka, ba a sujudu sahw. Har ma suna ganin ma wasu ma daga Malikawa suna ga in kai sujudu sahwi ma sallar ka ta ɓaci saboda ka bar qunut. Amma su kuma a Shafi'iyya suka ce in ka batta baka yi ba sai kai sujudu sahw. To su a wajen sunna ce mai ƙarfi, in baka yi ba sai kai sujadar rakkanwa. Sannan kuma su Malikiya suka ce kafin ruku'u za a yi ta, su kuma Shafi'awa suka ce bayan ruku'u za a yi ta. Saboda haka in ka bi wanda yake yi sai ka yi, wanda baya yi shikenan. Allah ya datar da mu. An da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.